Sannunmu da kasancewa a irin wannan lokaci. A cikin wani salo wanda ba sabon ba, wadda ba a saba ganinsa ba a tsakanin ɗalibai, na girmamawa da kuma nuna karamci ga dukkan malamansu na makarantarsu da suka karantar da su, waɗanda ake musu bikin yaye a yau. Waɗannan ɗalibai ne na makarantar Iqamatus Sunna, Anguwan Kur, a nan cikin garin Bauchi. A cikin wani sabon tsari wadda ba a saba gani ba, suka zo da wasu baituka na girmamawa da karramawa zuwa ga malamansu, har da kyaututtuka kamar yadda kuke gani a hannunsu. Sun tara malamansu, sun tsuguna a gaba gare su, sun rera waɗannan baituka a gaban baƙi da iyaye waɗanda suka samu halartar wannan taro da aka gudanar a yau. Waɗannan ɗalibai sun nuna tarbiyya da kuma nuna ɗa'a wanda muka ga ya dace mu ɗauko shi mu yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa, domin wannan ya zamo darasi wa sauran ɗaliban makarantu. Waɗannan malamai sun ba wa waɗannan yara tarbiyya, domin kuwa abin da zai baka sha'awa, baitukan da aka rera ɗin nan cikin harshen Larabci tare da girmamawa da kuma nuna musu cewa sun ji daɗin abin da waɗannan malamai suka karantar da su. Bayan kun saurari waɗannan baituka, za mu kawo muku jawabin shugaban makarantar a yadda muka zanta da shi, ta yadda ya nuna godiyarsa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da farin cikinsa da wannan al'amari na wannan rana wanda ya kasance a yau. Sa'an nan muka tattauna da shi daraktan wannan makaranta, ya faɗi albarkacin bakinsa. Daga bisani muka kawo muku, ko za mu kawo muku jawabin babban mai shari'ar nan Aliyu bin Idris, wanda shi ma ya halarci wannan taro kuma ya yi kira ga waɗannan ɗalibai su ji tsoron Allah, su zamo masu nuna wannan tarbiyya da aka gansu da shi. Daga bisani muka tattauna da shi ɗalibin da ya fi kowanne ƙoƙari a wannan lokaci da aka yi bikin yaye karo na farko. Sa'annan muka kawo tattaunawa da ita ɗalibar da ta zamo ita ce ta ɗaya a ɓangaren mata wajen ƙoƙari da zaƙaƙuranci. Waɗannan ɗalibai muna musu addu'a, Allah ya amfanar da al'ummar musulmi da musulunci gaba ɗaya na wannan ilimi da suka yi. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya datar da mu. Masu kallo da sauraro, ba tare da na ɓata muku lokaci ba, ga bidiyon daki-daki kamar haka.
وقفنا أمامكم لنقدم إليكم قصيدة وجيزة مشتملة على التحية والتبجيل إلى علماء هذه المدرسة المباركة للطلاب المتخرجين جميعا. نقول: سلام سلام إخوة الكرام، بكم سررنا أساتذة الكرام. الحمد لله ربنا تعالى، حمدا وشكرا إليك بارئنا، ثم الصلاة مع السلام دوما على رسولنا محمد الكريم. وبعد هذا نقدم التحية إليك منا أستاذنا الكريم أبو مسجد، أستاذنا الحليم، أستاذ سامي، تحية وشكرا. ومعه شيخنا التحية إليك شيخ جوارا، أستاذ عبد الله، تحية وشكرا. ومعه شيخنا الجليل أستاذ أنس، تحية إليك. لقد درسنا القرآن والعقيدة، الله نسأل يجازيك بخير، الله نسأل يجازيك بخير، الله نسأل يجازيك بخير. وثم بنا أستاذنا علي، أستاذ علي، تحية وشكرا. ومعه شيخنا الجليل أستاذ أحمد، تحية إليك. لقد دخلنا بخلقك الكريم، الله نسأل يجازيك بخير، الله نسأل يجازيك بخير. وثم هذا نقدم التحية إليك واشدات أم الحنيف تحية وشكرا، وأختها زويها أم السداسي تحية وشكرا. الله نسأل ربنا تعالى رزقا وفضلا إليكن جميعا، آمين. رزقا وفضلا إليكن جميعا، آمين. على أبو العنون إمامنا الجليل.
Daraktan makaranta.
إليك منا تحية كثيرة. الله نسأل ربنا تعالى رزقا وفضلا إليك يا إمام، آمين. رزقا وفضلا إليك يا إمام، آمين. وفي الأخير رئيسنا
Shugaban makaranta.
أستاذ حمزة. كما استفدنا عن خلقه الجليل. الله نسأل ربنا تعالى رزقا وفضلا إليك يا بلادس، آمين. رزقا وفضلا إليك يا بلادس، آمين. رزقا وفضلا إليك يا بلادس، آمين. تمت قصيدة بعون خالقنا، حمدا وشكرا لربنا الكريم، حمدا وشكرا لربنا الكريم.
السماوات والأرض وما
Ladas, wanda ni ne shugaban wannan makaranta mai albarka, Madrasatul Iqamatus Sunna Bauchi. Gaskiya ba san irin farin cikin da zan ji ba nake ji ba, saboda abu ne wanda mun jima muna jira wannan rana ya zo, sai gashi an waye gari wannan rana ta zo. Gaskiya ina farin ciki sosai sosai, kuma muna godiya ma iyayen yara da suka jajirce, su ma suka ba da lokacin su, kuma muka ba da lokacin muka iya abin da dami yaran da suka yi karatu. Ubangijin Allah ya saka ma iyayen su alkhairi. Wayanda suka zo nan baki da wasu kuma muna musu godiya su ma. Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. A yanda Allah ya kawo da kowa lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Ɗalibai kuma wanda suke nan su ma sai ya zama darasi ga izina gaban su, su ga yanda yayin suka yi, su ma su dage su yi cikin ƙoƙarin su, su yi ƙoƙari su ma su yi cikin ƙoƙarin su dage zuwa shekara a yayin su.
Kusa da ƙarshe Shine raba kyaututtuka.
Kenan. Ci gaba.
Assalamu ala rasulillah wa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bala Abdullahi Zakariya, ni ne director na wannan makaranta Madrasatul Iqamatus Sunna.
Malam Abdullahi Zuwa.
So ina mika farin ciki na da godiya na wa Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan rana na yayan ɗalibai na farko a wannan makaranta ɗin.
Muna neman ka a nan kusa.
Kuma mun gode wa Allah da kuma mutane sun halarto sosai domin cewa wayannan ɗalibai da za a yaye su wajen guda 28. Kuma akalla muna da sashi guda biyu ne, na yamma da kuma na dare. Muna da ɗalibai guda 870. Saboda haka muna ƙara gode wa Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na wajen gudanar da wayannan ɗalibai ɗin. Kuma muna kira da masu hannu da shuni da zo su ƙara mana azuzuwa, saboda azuzuwan sun kasa mana, kuma ga damina ta fuskanto.
Kafin miƙa wannan kyaututtuka ga wa'innan ɗalibai, wakilinmu Dr.
Da fatan wanda suke da hannu da shuni sun ji, Allah kuma ya ba su ikon saka jarin su sadakatu jariya a wannan makaranta ɗin.
Bala mai jama'a Wunti ya ɗan ba mu uzurin cewa yana da wani assignment da zai tafiya yanzu.
Muna mai maraba da su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da aljanna.
Muka ce to ba damuwa, za mu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da suka samu wannan ilimi, Allah Ubangiji ya sa wannan ilimi ya amfane su, ya amfani al'umma baki ɗaya duniya da lahira.
Sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, lalle ina matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske ganin yara matasa ƙanana an karantar da su Alƙur'ani mai girma, sun haddace Alƙur'ani mai girma, har an zo ga an yaye su.
Ina fatan alkhairi ga dukkanin wanda suka samu zuwa wajen wannan taro mai albarka, taro mai cike da tarihi. Na tsaya a nan a madadin Alhaji Dr.
Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba.
Bala Wunti, wanda aka gayyace shi zuwa wajen wannan gagarumin taro mai albarka.
Wannan ya nuna cewar lallai al'ummar musulmi sun kama hanyar da ya kamata su kama. Don haka abin da kawai zan janyo hankalin su ɗaliban shine su sani bayan an haddace Alƙur'ani mai girma, to akwai kuma aikin ajiye haddar ta zauna kar ta warware.
Ya ce in zo in wakilce shi sannan yi fatan alkhairi ga dukkanin wanda suka samu damar sauke wannan Ƙur'ani mai girma, da fatan Allah ya sa albarka a wannan karatu da suke yi.
Ina janyo hankalinsu akan lallai su lizimci yawan karanta Alƙur'ani mai girma, yawan tilawa, sannan yin sallah da abin da suka haddace har insha Allahu haddar ta zauna da kyau.
Sannan Alhaji Dr. Bala Wunti a koda yaushe yana tare da dukkanin abin da al'umma suke tare da shi, musamman abin da zai haɓaka ilimi na addini, abin da zai samar wa matasa aikin yi, abin da zai kawo ci gaba wa al'umma a cikin yankinsu.
Abu na biyu shine su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Kar su ɗauka cewar tunda sun haddace Alƙur'ani mai girma yanzu sun fi kowa a al'umma.
Kasancewarsa ba ɗan siyasa ba, ma'aikacin gwamnati, amma yake iya bakin ƙoƙari wajen ganin ya kyautata wa al'umma.
A'a, su ji tsoron Allah, su cire girman kai a kansu.
Bi iznillahi ta'ala.
Su sani wataƙila iyayensu ba su haddace Alƙur'ani ba, amma su suka ɗauki ɗawainiyarsu, su suka haddace Alƙur'ani.
Na yi alkawari dukkanin wasu matsaloli da aka faɗa na wannan makaranta, in Allah ya so ya yarda, Alhaji Dr. Bala Wunti zai shigo cikin wannan makaranta kuma za a gabatar da su da yardan Allah.
Da haka sun fi ƙarfin su ce yanzu sun fi su. Abu na farko kenan.
Bi iznillahi Insha Allahu, insha Allahu, bi iznillahi ta'ala zan sanar da shi yau cewa wannan makaranta tana buƙatar taimakonsa, kuma in Allah ya so ya yarda zai zo ya taimaka daidai a bisa gwargwadon hali.
Abu na biyu, al'umma da suke zaune da su, su ma sun taimaka musu wajen samun haddar. Don haka su ba su haddace Alƙur'ani ba, su al'ummar su Allah ya arzuta su da haddar Alƙur'ani mai girma, to ya kamata su gode wa Allah, su ji tsoron Allah, su yi ƙanƙan da kai, su yi ƙanƙan da kai, su zama masu biyayya ga iyayensu, masu ga malamansu.
Ni a ƙashin kaina an yi maganar gyaran bayan gida. Yanzu a nan zan ba da naira dubu 50, a yi haƙuri domin a ɗan fara wannan gyaran bayan gida kafin wani lokaci insha Allah. Ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so in janyo hankalinsu a kai shine su sani in suna son haddarsu ta zauna, to su karantar da Alƙur'ani.
Allah Ubangiji ya sa wannan ilimi da aka samu ya amfani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Khairukum man ta'allama Alƙur'ana wa 'allama.
To, shugaban makaranta za ka zo karɓa.
Da haka su karantar da Alƙur'ani, in suna karantarwa to haddar za ta ci gaba da zama.
Idan ya alƙawari a wajen yake bayarwa.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu jagora, ya musu albarka.
Allahu Akbar.
Iyayensu Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine abin da zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Da farko
Bisa wannan yayi da aka yi na ɗalibai, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki sosai gaskiya.
muna da azuzuwa.
Muna farin ciki sosai, muna godiya kuma malamanmu da suka jajirce suka taimaka da kuma iyayenmu da suka yi ta ƙoƙarin ciro makaranta har aka yi ga cin wannan nasara. Alhamdulillah, muna godiya sosai sosai. Amin, amin.
Kyauta
Sunana Khadija Mika'il Bala daga makarantar Iqamatus Sunna Unguwar.
na wannan aji mai albarka.
Ina farin ciki yau matuƙa sosai sosai. Ban san wani irin farin ciki dan gwada ba. Ina godiya wa malamai na sosai. Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna.
Wadda ta zo na uku a wannan ajin, Malama Rashida, ita ce Nana Khadija Abdulrahman.
Allah Ubangiji ya saka wa iyayenmu da alkhairi da suka ba mu dama zuwa wannan makarantar. Malamanmu suka taimaka suka ba mu wannan ilimi.
Nana Khadija Abdulrahman.
Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan Aljannatul Firdausi.